إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحديث هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis wacce ta yi daidai da ranar 9 watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 1, 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka da suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici. Littafi ne na hamshakin malamin nan Abul Abbas Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shi zai zama majalisi na 57 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka da abin da ya shafi sauraro, sauraron abubuwa na sauraro, wanda malam yake mana magana akan wata ta'ifa daga cikin tawa'if na musulmi da suka ba wa wannan, wato wannan matsala ta as-sama, wani matsayi a cikin musulunci. Wasu suka mustahabbantar da shi, wasu kuma suka wajabta shi, wasu kuma suka bar shi a matsayin mubah. Akwai malaman da suke ganin a makaruhi ne sauraron abubuwa na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Akwai masu ganin kuma haramun ne, wanda shine magana mafi ƙarfi. Wasu suka bar shi a mubah, wasu kuma suka kai shi matakin cewa ma mustahabbi ne kamar Kushairi, wasu ma suka wajabta. To akan wannan malam yake magana, waɗanda suka mustahabbantar da abun ko har ma suka mayar da shi wajibi ko suka mayar da shi mubah. Malam yana magana akan muqaddima guda biyu da Kushairi yayi wajen nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa da kuma nuna mustahabbancin sauraron kiɗa da waƙa. Akwai muƙaddimar da ya yi ta farko, to bisa wannan muƙaddimar sauraron kiɗa da waƙa ya halatta. Sannan ya muƙaddima ta biyu, ya ce bisa wannan muƙaddiman ta biyu sauraron kiɗa da waƙa ma mustahabbi ne. To mala yake masa martani akan wannan muƙaddimomin guda biyu, a inda ya ce wa hatanin muqaddimatani kilahuma ghalatun mushtamilun ala dalilin mujmal. Ce wa'annan muqaddimomin guda biyu kowannensu kuskure ne kuma suna kunshe ne da dalilai dunkulallu, wanda bisa wannan gabar muka tsaya. Yace wa lihaza nasha'a min hatainil muqaddimataini, shi yasa ma aka samu wasu abubuwa sun kunno, sun bijiro, sun faru daga wa'annan muqaddimomin guda biyu, allataini lubbisa fihim alhaq wal batil, allati abinna allataini lubbisa fihim alhaq bil batil qawlun. Wata magana ta bujuro ta dalilin wa'annan muqaddamomin guda biyu, aka samu wata magana ta bijiro ta faru, wanda wa'annan muqaddamomin guda biyu a cikin su an cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Muqaddimomi guda biyun da Kushairi yayi ya kuma gina hukunci a kai, Muqaddimomi ne waɗanda aka cakuɗa ƙarya da gaskiya a cikinsu. To wayannan muqaddimomin guda biyu kuma sai suka haifar da wata magana. Wannan magana da suka haifar, lam yazhab ilaihi ahadun min salafil umma wala a'immatiha, ba wani ɗaya daga cikin magabatan wannan al'ummar ko jagororin wannan al'ummar da ya tafi akan wannan maganar. Ba wanda ya tafi akan wannan maganar. Fa innahu, ya ce shi wannan maganar da ta gino akan wa'annan muqaddimomin guda biyu, wa in nuqila an ba'di ahli al-madinati wa ghayrihim, ko da ko a ce an nakalto daga wani sashi na mutanen Madina wa ghairihim da wasunsu, annahu sami al-ghina, cewa ai ya saurari waƙa. Don waɗanda suke halatta sauraron kiɗa da waƙa suna fakewa da wasu daga cikin magabata da ake nakalto cewa sun saurari kiɗa da waƙa, kamar Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib ɗan uwan Ali bin Abi Talib ne. To yana da ɗa mai suna Abdullahi, wanda ana nakalto cewa ya saurari kiɗa da waƙa, ko yana sauraron kiɗa da waƙa, ana nakalto wannan. Akwai kuma wasu daga cikin tabi'ut tabi'in irin su Ibrahim bin Sa'id, Ibrahim bin Sa'ad, irin su Ubaidullah bin al-Hasan al-Anbari, su ma ana nakalto cewa suna sauraron kiɗa da waƙa, wanda suna daga cikin siqatu atba'i tabi'in, amintattu ne, magabata suna ruwaito hadisansu, amintattu ne. To ana nakalto cewa sun saurari kiɗa da waƙa. To wasu su ce, wato wasu daga cikin magabata su yi inkari, su raunana wa'annan asarkin, wasu suna raunanawa, wasu kuma suna nuna zalla ce daga wa'annan malaman, kuskure ne. Da Ibn Taymiyyah ya bayani a baya akan cewa ko in garman doki wani lokacin yana samun tuntuɓe, wasu ce zalla ce aka samu daga gare su, wani kuskure ne wanda ba za a bi su akai ba. To shi da na Ibn Taymiyyah yake magana a fakaice ba tare da ya ambato sunansu ba, yake cewa fa innahu wa in nuqila min ba'di ahli al-madinati wa ghairihi, ko da kuwa an nakalto daga wani sashi na mutanen Madina da wasunsu, annahu sami al-ghina, cewa ya saurari waƙa, ci falam yaqul ahadun minhum annahu mustahabbun fi din. Amma a kiyaye da kyau, ba wani ɗaya daga cikinsu da ya ce sauraron waƙa ko kiɗa da waƙa mustahabbi ne a cikin addini. Wa'annan magabatan wanda aka nakalto sun saurari waƙa ko suna sauraron waƙa, to babu wanda aka nakalto cewa ya mustahabbantar da waƙa, ya ce sauraron ta mustahabbi ne. Mun faɗa a darasin da ya gabata cewa idan aka ce mustahabbi shine abin da in kayi zaka samu lada, in baka yi ba kuma ba laifi. Amma in kayi dan Allah, kayi da kyakkyawan niyya, kayi yanda shari'a ta koyar, zaka samu lada. To wannan shi ake cewa mustahabbi. Ba wani ɗaya daga cikin magabata ko da cikin waɗanda aka nakalto sun saurari waƙar da suka mustahabbanta da sauraronta. Iyakaci su ce mubah ne ko su ce makruhi. Ya ce wa mukhtarun fi shar'i aslan, ba wani daga cikinsu da ya ce sauraron waƙa abu ne zaɓaɓɓe a shari'a aslan, ba wanda ya faɗa. Lam yunqal ko kuma lam yaqul ahadun minhum annahu mustahabbun fi ad-din wa mukhtarun fi shar'i aslan, ba wanda ya taɓa cewa sauraron waƙa abu ne zaɓaɓɓe a shari'a. Bal kana fa'ilu zalik, duk wanda ya aikata haka cikin magabata wanda aka samu suna sauraron waƙa, duk wanda ya aikata hakan, bal kana fa'ilu zalika minhum, duk wanda ya aikata hakan daga cikinsu, yara ma'a zalika karahatahu, yana ganin karhancin yin hakan tare da sauraron. Duk wanda aka nakalto ya saurari waƙa cikin magabata, to yana yin hakan kuma yana jin cewa makaruhi ne. Ya yi hakan tare da yana shi kansa yana jin cewa makaruhi yake aikatawa, inda zai bari da shi yafi. Wa anna tarkahu afdalu, yana jin cewa barin sauraron shi yafi falala fiye da sauraron. Wannan abu na farko kenan. Duk wanda aka nakalto cikin magabata Wanda na ambaci sunansu da wanda ma ba ambaci sunansu ba, wanda aka nakalto cewa ya saurari waƙa. To yana sauraron ta ne amma tare da tunanin cewa makaruhi ne, barinsa shi yafi. Aw yara annahu min az-zunub, ko kuma ya saurara yana ganin cewa yin hakan yana daga cikin zunubai. Yana saurare amma yana jin cewa zunubi yake aikatawa. Wa ghayatuhu, ya ce makwarar dai ƙarshen inda za a taƙaice, an yatluba salamatahu min al-ism, shine mutum ya nemi kuɓutar sauraron da yawa waƙa daga zunubi. Yace ai ba laifi, babu zunubi, ma'ana makaruhi ne. In aka ce abu makaruhi ne, su da abin da in kayi ba zunubi, amma inda zaka bari da zaka samu lada. Kina hatta wanda suka ce makaruhi ne, in ka haƙura zaka samu lada, amma in ka saurara ba zunubi. Haka suke gani. Akwai masu wannan ra'ayin cikin magabata. Aw yarahu mubahan, ko kuma yana ganin sauraron mubah ne. Idan aka ce sauraron abu mubah ne, shine abin da in ka yi ba lada, in ka bari kuma ba zunubi. Ma'ana abin da yi da bari duka ɗaya, shine abin da ake cewa mubah. Da ka saurara da kakka saurara duka ɗaya. Sauraron baya janyo zunubi, baya janyo lada. Barin sauraron ma kuma haka. Wannan shi ake cewa mubah. Yace ka tawassu'i fi ladhati al-mata'imi wal masharibi wal malabisi wal masakin. Sai ya zama kamar yalwatawa ne a cikin abubuwa na jin daɗi ta fuskar abinci da abin sha da suturan sawa da gidan zama. Mubah ne ka yalwata wajen cin abinci, ba a ce da ya kai israfi ba, amma ya zama ka yalwata wajen cin abinci, ka ci abinci da daɗi, ka sha kayan sha masu daɗi, ka sa sutura mai kyau, ka gina gida mai kyau. Wannan abu ne wanda yake mubah. To su suke ganin shi ma dai ka saurari waƙa wani abu ne na mubah. To iya nan aka samu maganganun magabata ya tsaya, amma ba wani daga cikin magabata ko a'imma da aka samu ya mustahabbantar da sauraron waƙa, ya ce sauraron ta mustahabbi ne, balantana kuma ya ce wajibi. An gane? Ya ce fa'amma raja'u thawab bi fi'lihi wa taqarrub abannan bi fi'lihi wa taqarrub ila Allah. Amma mutum ya saurari waƙa da fatan samun lada ta hanyar sauraro ko kuma neman kusanci zuwa ga Allah, mutum yana sauraron kiɗa da waƙa kuma yana jin cewa yana yin wani abu ne na neman kusanci zuwa ga Allah, ko kuma yana neman lada ƙarƙashin wannan, ki fahaza la yuhfaz an ahadin min salafil umma wa a'immatiha. Wannan abu ne da ba a kiyaye shi ba daga magabata, daga ɗaya daga cikin magabatan wannan al'umma ko jagororinta. Ba a taɓa samun wani da ya faɗi haka ba, yana sauraron waƙa da nufin samun lada ko da nufin neman kusanci zuwa ga Allah, babu. Balil mahfuzu anhum, abin da aka kiyaye daga magabata, annahum ra'aw hadha min ibtida'i abna az-zanadiqa. Balil mahfuzu anhum annahum ra'aw hadha min ibtida'i az-zanadiqa. Abinda aka kiyaye daga magabata, su abin da suke ganin sauraron kiɗa da waƙa wani abu ne da zindiƙai suka kirkire shi. Aslan wanda suka kirkire shi zindiƙai ne, don su ɗauke hankalin mutane daga sauraron ƙur'ani. Zindiƙai, zindiki shine wanda munafurcinsa ya fito fili ƙarara. Munafiki shine wanda munafurcinsa a ɓoye yake, ba a iya ganewa sai abin nan, sai mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama, ya ba shi ikon ya gane ko ya ji ya faɗi wata magana ya su da baka, wanda Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Mutum ya faɗi wata magana sai ka gane wannan akwai munafurci cikin maganarsa. Amma su abin nan munafiki baya fitowa balo balo. In kaga mutum ya fito a fili yana nuna munafurcinsa, to wannan shi ake cewa zindiki. To akwai zindiƙai waɗanda munafurcin ma ba sa ɓoyewa, faɗa suke da ƙur'ani, faɗa suke da sunna a filin Allah. To ire-irensu su suka ƙirƙiro sauraron kiɗa da waƙa, suka mayar da shi mustahabbi, wasu ma suka farlanta shi, suka ce farilla ne. Manufarsu ta yin haka su ɗauke hankalin mutane daga sauraron Alƙur'ani.
Yace kama qala al-Hasan bin Abdul Aziz al-Jarawi, kamar yadda al-Hasan bin Abdul Aziz al-Jarwi ya faɗa. Sunansa Abu Ali al-Hasan bin Abdul Aziz bin al-Wazir al-Jarwi al-Misri, wanda daga baya koma Baghdad da zama, ya zama ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi a Baghdad wanda suke amintattu. Ya rasu a shekara ta 257. Ka duba Tarihu Baghdad, ya ambaci tarjamansa a juzi'i na 7, shafi na 337 zuwa shafi na 339. To shi wannan babban malamin Alhassan bin Abdulaziz Aljarwi yake cewa sami'tu Shafi'i ya ƙulu, na ji Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathahu zanadiqa. Yace na baro a garin Baghdad, na baro wani abu da zindiƙai suka kirkire shi, na baro wani abu da zindiƙai suka kirkire shi, yusammunahu at-taghbir, wanda suna kiransa at-taghbir, wa yasudduna bihi an-nasa anil Qur'an, wanda da shi suke kange mutane daga sauraron Alqur'ani. Imam Shafi'i yake ba da labari bayan ya dawo Misra, yake cewa a Baghdad da ya baro wani abu da zindiƙai suka kirkira wanda suke kiransa at-taghbir. Yace yasudduna bihi an-nasa anil Qur'an, suna kange mutane daga Alqur'ani da wannan abin da suka kirkira na kiɗa da waƙa. Ibn Taymiyyah ya ce wat taghbiru huwa ad-darbu bil qadim. At-taghbir shine dukan ƙasa da sanda. Suna samo kara ko bulala ko sanda, sai suna bugawa ƙasa, suna waƙa, suna waƙensu ko bege ko wani abu suna bugawa, sannan kuma suna waƙensu da begensu, suna tada ƙura. Yake to sai ake kiransa at-taghbir. Yace daga ghabbara ay athara gubaran ko athara gubaran, idan mutum ya tayar da ƙura. Yace wa huwa alatun min al-alat, wa huwa alatun min al-alat allati tuqranu bi talhin al-ghina. Yace wata ala ce, wato wani kayan kiɗa ne daga cikin kayan kiɗa wadda ake haɗa su bi talhin al-ghina, da wato rera waƙa da rerawa irin ta talhini, a rera sai a haɗa da wannan ala ɗin, sai zama kamar an haɗa da kiɗa. Wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a nan a taƙaice, amma Ibn al-Jawzi a cikin Talbis Iblis ya ɗan faɗaɗa. Ibn al-Jawzi cikin Talbis Iblis, shafi na 300 na 230, yake cewa al-khabaru bi sanadihi ila al-Hasan bin Abdul Aziz al-Jarwi, ce labarin da isnadinsa ya tike har zuwa al-Hasan bin Abdul Aziz. Yace kama yali, kamar yadda zai zo. Qala, ya ce sami'tu Muhammad bin Idris ash-Shafi'i yaqulu, naji Muhammad bin Idris ash-Shafi'i yana cewa khallaftu bil Iraqi shay'an ahdathahu az-zanadiqa yusammunahu at-taghyir. Ce na baro wani abu a Iraki da zindiƙai suka kirkira wanda suke kiransa at-taghyir. Can at-taghbir, nan kuma at-taghyir. Yace yashghuluna bihi an-nas anil Qur'an, yushghiluna bihi an-nas anil Qur'an, suna shagaltar da mutane da shi gabarin sauraron Alqur'ani. Ce thumma allaqa Ibn al-Jawzi bi qawlihi, sai Ibn al-Jawzi ya ta'liqi, ya ce wa qad zakara Abu Mansur al-Azhari, Abu Mansur yake cewa al-mughayyira qaumun yughayyiruna zikrallahi bi du'a'in wa tadarru. Wa'insu mutane ne ake kiransu al-mughayyira, wanda suke canza zikirin Allah tare da wasu addu'o'i da kuma tadarru'i, kaskantar da kai. Wa qad summu ma yutribuna bihi min ash-shi'ri fi zikrillahi azza wa jalla taghyiran. Abinda suke waƙawa da shi na ambaton Allah, suna hada ambaton Allah da waƙa, sai aka kira wannan abun taghyir. Ka annahum idza shahaduha bil alhan tarabu wa raqasu. Cika ce dai idan suka hada wannan zikirin da waƙa, to sai su riƙa yin rawa, abin nan suna jin daɗi, suna rawa. Fasummu mughayyira li hadha al ma'na, to sai ake kiransu al mughayyira da wannan ma'ana.
To kaga a wasu na kiran shi at-taghyir, wasu na kiran shi at-taghbir. Masu ce masa at-taghyir shine saboda sun canza salo da aka sani daga magabata na zikiri, sun shigo da kiɗa da waƙa da wani salo na alhan, lahanul ghina a cikin zikirin, suna rera shi da salo na waƙe, suna rawa. Wannan canji da suka samar sai ake kiran wannan abun at-taghyir. Masu kiransa kuma at-taghbir saboda suna rawa suna tada ƙura, sai ake kiransa mai at-taghbir. Muhallu shahid, Imamu Shafi'i ya kira wannan wani abu ne da ahdasahu zanadiqa, zindiƙai ne suka kirkire shi. Me yasa kuma suka kirkire shi? Yasudduna bihin nasa anil Qur'an, suna kange mutane daga barin Alqur'ani da shi, don su hana wa mutane sauraron Alqur'ani da karatun Qur'ani. Malaci wa Shafi'i, Imamu Shafi'i, bi kamali ilmihi wa imanihi, ya ce da kamalar iliminsa da kuma imani da Allah ya bashi, alima anna hadha mimma yasuddu alquluba anil Qur'an, ya san cewa wannan abin da aka kirkira yana da ɗaya daga cikin abin da yake toshe zukata, kange zukata daga Alkur'ani. Wannan abu ne sananne. Ya ce da iliminsa da kuma imaninsa ya fahimci cewa wannan abin da suka kirkira na haɗa zikiri da waƙa, a haɗa shi da kiɗa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake janye zukatan matasa, janye hankalin matasa daga barin Alkur'ani, su zama zakirai, su zama 'yan majalisi, su zama 'yan rawa, 'yan kiɗa da waƙa. Kaga kuma duk abin da zai ɗauke hankalin mutane daga maganan Allah, to wani abin bai kamata ba a bashi muhimmanci. Wa yu'awwiduha wa abin nan wa abin nan wa yu'awwaduha bihi anhu, su musanya wato sauraron Alkur'ani da wannan abin da suka kirkira. Alima anna haza mimma yasuddu alquluba anil Qur'an, ya ce wa yu'awwiduha bihi anhu, wa yu'awwiduha bihi anhu, ya kuma musanya ta, mana ya musanya wannan waƙar bihi, ko ya musanya bihi da shi wannan waƙar, anhu, daga barin Alkur'ani. Sai mutane su maimakon su riƙa sauraron Qur'ani suna karanta Qur'ani, sai su musanya wannan da mai sauraron waƙa da zikire-kire da zikire-zikire da wane ne. Kamar yadda duniya ta zama a yau, an zama 'yan rawa da kiɗa da majalisi da zikiri da wane ne. Kafin ka samu makarancin Ƙur'ani ɗaya, sai ka samu zakirai wanda suke kira kansu zakirai, mawaƙa, 'yan majalisi nawa. Saboda abu ne da yake janye hankali, abubuwa ne na shaidan, abubuwa ne da yake motsa zuciya, yake jan hankali, da zuciya take sha'awa, kuma shaidan yana taimakawa ga annafsul ammara bisu. To sai ta ɗauke hankalin mutane daga abin da yake da muhimmanci, wanda shine Qur'ani. Yace kama qad waqa'a, kamar yanda ya riga ya abku, anna hadha innama yaqsuduhu zindiqun munafiqun min munafiqatil mushrikin. Yace anna hadha, ce wannan tallata sauraron kiɗa da waƙa da mustahabbantar da shi da wajabta shi, innama yaqsuduhu, wanda yake nufatarsa, zindiqun, wani zindiki ne, munafiqun, munafiki, min munafiqatil mushrikin, daga cikin munafikai mushrikai. Su aka sani irin mutanen da ana cewa An-Nadr bin al-Haris, da ya ga wato mushrikai suna zuwa su taru a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna sauraron Qur'ani, sai ya je can yankin Sham ya sayo wasu bayi masu daɗin murya da tsada, mawaka wanda sun iya waƙa, ya sayo su da kuɗi masu yawa. Sai ya zo sai yake jan hankalin matasan Makka, ku zo ku saurari waƙa, ya fi ku je wajen Muhammadu kuna sauraron abin da yake karantawa. Allah ya sauka da minan nasi mai yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai wanda yake sayan wato lahwal hadis, yasasshen labari, liyudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane daga hanyar Allah. Kaga ɗabi'a ce ta mushrikai, haka kuma da munafikai zindiƙai, aw sabi'ina, ko kuma sabi'awa, wa Ahlul kitabi, da kuma ahlul kitab. Wannan ɗabi'ar su ce, su suke yin abin, wato su suke Kirkirar irin wannan abubuwa, ko su kirkiro waƙa ko wani abu daban don su ɗauke hankalin mutane daga Ƙur'ani. Fa innahum humul ladhina amaru bi hadha fil asli, su ne wanda suka yi umarni da wannan a can asali. In ka koma asali, wanda suka fara ziga mutane, suka fara ɗora mutane akan sauraron kiɗa da waƙa, in ka koma asali zaka ga daga munafikai sai mushrikai, sai kuma Ahlul kitabi da sabi'awa, wanda kuma kowa ya san manufar wa'annan. Manufarsu shine mai su kange mutane daga Ƙur'ani, su hana wa mutane biyayya ga addinin Musulunci. Da zarar an ce wannan mutum mushriki ne ko Ahlul kitabi ne ko zindiki ne munafiki ko basabi'e ne mai bautar wuta ko taurari, me kake tsammani tsakanin shi da Musulunci? Ya taimaki Musulunci ko ya kawo abin da zai rusa shi? Ya kawo abin da zai rusa Musulunci. Duk abin da zai taimaka wa Musulunci baya so. To ire-iren waɗannan su aka samu su abin nan bisa asali su suka fara ɗora mutane akan sauraron kiɗa da waƙa a hankali a hankali, har suka mai da abin mustahabbi, har suka kai matakin cewa wajibi ne. Ce kama qala Ibn Rawandi, kamar Ibn Rawandi, yanda Ibn Rawandi ya faɗa. Ibn Rawandi za mu zo mu yi magana a kansa. Yace ikhtalafa al-fuqaha fi sama. Ibn Rawandi yake cewa wai malaman fiqhu sun yi saɓani a wajen sauraron kiɗa da waƙa. Fa qala ba'duhum, wasu daga cikin su suka ce huwa mubahun, sauraron kiɗa da waƙa mubah ne. Wa qala ba'duhum, wasu suka ce huwa Muharram, wasu suka ce haramun ne. Yace wa indi, amma ni a wajena, in ji shi, annahu wajibun, sauraron kiɗa da waƙa wajibi ne. Idan aka ce abu wajibi ne, shine abin da in baka yi ba ma kana da zunubi. In ka zama kai baka sauraron kiɗa, baka sauraron waƙa, sai dai Qur'ani, to kayi haramu a wajen wannan mutum, kayi laifi. Wala ce wa hadha mimma atada bihi Abu Abdurrahman. Wannan yana daga cikin abin da Abu Abdurrahman ya ƙara wa kansa ƙarfi da shi, Abu Abdurrahman As-Sulami, wanda mun yi maganar sa a darasin da ya gabata, wanda shi ma Abu Abdurrahman As-Sulami ya mustahabbantar da sauraron kiɗa da waƙa. To yana daga cikin maganganun da ya ɗauko ko abin da ya ƙara masa ƙarfi har ya faɗi wannan maganar, irin wa'annan maganganun da wa'annan zindiƙan suka faɗa. Ya ce wa hadha mimma i'tada bihi Abu Abdurrahman fi mas'alati sama, shi shine abin da Abu Abdurrahman ya ƙara wa kansa ƙarfi da shi. Wa hadha muttahamun bizandaka, shi kuma wannan Ibn Rawandi ɗin nan ana tuhumar sa da cewa zindiki ne. Ibn Rawandi ana tuhumar sa da zandaka. Sunansa Abul Husayn Ahmad bin Yahya bin Ishaq ar-Rawandi. Wasu na abin nan ko ana cewa Ibn Rawandi, wasu na cewa ma Ibn abin nan Ibn Riwandi, haka wasu suke cewa Ibn Riwandi, wasu ce kuma Rawandi. Malamai suka ce zindiki ne, mulhidi ne. Suka ce kana awwalan min mutakallimin Mu'tazila, a karan farko yana daga cikin ahlul kalam na Mu'tazila, aqidansa ta farko kenan. Wa nusibat ilaihi firqatun minhum, har ma aka danganta masa wata firka daga cikin Mu'tazilawa da ake kiransu Arrawandiya. Akwai firqa ta Mu'tazila da ake kiransu Arrawandiya, nisba ne zuwa ga Rawandi ɗin nan. Summa tazandaka, daga baya sai ya zama munafiki. Washtahara bil ilhadi, ya shahara da ilhadi. Wa kataba kitaban yaruddu fihi ala al mu'tazila, ya rubuta wani littafi yana yin raddi ga Mu'tazilawa, wanda wani littafi ne da ya kira shi Fadihatul Mu'tazila. Fadihatul Mu'tazila, wato nan asirin Mu'tazila. Wa qad radda alaihi Ibn al-Khayyat min al-Mu'tazila bi kitabihi. Ibn al-Khayyat ya mai raddi, ya rubuta wani littafi ya kira shi Al-Intisar wa Raddu ala Ibn Rawandi al-Mulhid, wanda aka samu wani sarki daga cikin sarakuna, as-Sultan Abu Isa, wanda khalifa ne na al-Muqtadir Billah, shi ya kori Arrawandi, yana neman sa a kamo shi a yi masa hukunci. Shine ya gudu ya je ya samu mafaka a wajen wani Bayahudi ana ce masa Ibn Lawi a can yankin Al-Ahwaz. To a can da ya zauna wajen wannan Bayahudan, a can ya rubuta wani littafi da ya kira shi Addamigu lil Qur'an.
Addamigu lil abin da zai yi kace-kace da Alqur'ani, wai littafin da zai yi kace-kace, addamigu, wanda zai dameji wa Alqur'ani. Ya rasu Ibn Rawandi, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, a shekara ta 298. Zindiki ne, mulhidi. Wasu ma na cewa tsire shi aka yi, kama shi aka yi, aka tsire shi. Ya rasu yana da shekara abin nan 86. To kaga Ibn Rawandi menene ƙarshen sa dai? Zindiki ne. Har rubutu yayi, littafi ya wallafa, ya kira shi Addamigu lil Qur'an, littafin da zai yi raga-raga da Qur'ani. To wanda yake so ya raga-raga da Qur'ani, musulman kirki ne ko munafiki ko mulhidi ne? Mulhidi ne, kafiri ne. To kaga ashe su ne suka zo wa musulmi aslan da wannan bid'a ta sauraron kiɗa da waƙa da kuma wajabta sauraron kiɗa da waƙa. Manufarsu ta yin haka, su ɗauke hankalin mutane daga sauraron Alkur'ani. Kaga ƙarshe sai da wallafa littafi don ya rusa Ƙur'ani. Malam Ibn Taymiyyah ya ce wa kadhalika Ibn Sina, haka shi ma Ibn Sina fi isharatihi, a cikin littafinsa Ishara, yana da littafi mai suna Al-Isharat wa Tanbihat, shine ce fi isharati, ina ishara zuwa ga wannan littafi nashi. Amara bi sama'il alhan, Ibn Sina ya yi umarni da sauraron kiɗa, wa bi ishqi suwar, haka kuma ya halatta ka riƙa kallon mata, irin matan nan da kuke kallo a internet ko suke kallo, karkace da kai nake, irin matan nan da suke kallo a internet da kafafen sadarwa, ga mace mai kyau tsaleliya kawai kai ta kallanta kana jin daɗi. An gane? Ga budurwa tsaleliya, ka ganta a cikin, ka ga hotonta ko ka ganta a gaban ka, ga ta zahiran ra'ayil aini, kana ganin ta kuru-kuru, ko kuma ka shiga cikin kafafen sada zumunta kana kallo kana jin daɗi, mata na rawa suna girgiza kwankwaso, kana kallo kana jin daɗi. Ibn Sina ya ce ya halatta. Duk abubuwa ne da ba wa rai daɗi, rai dangin goro ko rai dangin goro. Kaga wannan samu zuciya nishaɗi ne ta fuskar kallo, shi kuma sauraron kiɗa da waƙa samu zuciya nishaɗi ta fuskar sauraro. Shi ma Ibn Sina ya yi magana akan wannan, ya ce waje ala zalika mimma yuzakkin nufusa, ya ce ai kallon mata ma masu kyau da samari masu kyau da yara masu kyau da kuma sauraron kiɗa da waƙa yana daga cikin abin da yake tsabtace zuciya. Wa yuhadhibuha, yana daga cikin abin da yake tsabtace ta. Wa yusaffiha, ya tace ta. Kuma ga akasin yadda musulunci ya zo da abu, suka akasa. Salaf abin da suke cewa wa'annan abubuwa suna daga cikin abin da suke gurɓata zuciya, su tsoro da munafurci cikinta. Amma su suka ce a'a, wanke zuciya suke yi, su tsabtace zuciya su wanke ta. Ya yi doguwar magana, za mu ɗan zan yi ishara zuwa ga wani guri-guri a cikin shi littafin nashi Al-Irshadat, tun daga shafi na 820 zuwa shafi na 827, yake cewa summa innahu la yahtaju ila riyada, ya ce sannan kuma shi mutum yana buƙatuwa zuwa, zuciya tana buƙatar riyada. Riyada shine abin nan tarbiyyantarwa, tana buƙatar a tarbiyyantar da ita. Yace war riyadatu mutawajjiha ila salasi aghrad, ita kuma riyada an wato ko mutawajjiha ana fuskantar da ita ne zuwa ga wasu manufofi guda uku. Duk lokacin da mutum zai tarbiyyantar da zuciyarsa, to ana son a yi haka ne da wasu manufofi guda uku. Manufan farko ya ce natijatu ma duna alhaq, abin nan tanhiyatu ma duna alhaqqi min almustanni al-isar da sauransu. Yace a yaye wa zuciya duk abin da ba gaskiya ba daga cikinta, na daga abubuwa da ake kirkira da suke tasiri a cikin zuciya, a kawar da su ta hanyar riyada, ba ta hanyar sauraron Qur'ani ka, ta hanyar riyada sai ka kawar da wannan daga cikin zuciya. Manufa ta biyu, tatwi'un nafsil ammara lin nafsil mutma'inna, sa zuciya mai horo da mummuna ta yi biyayya ga zuciya al-mutma'inna. Ai akwai zukata ko an-nafsul ammaratu bisu, akwai kuma an-nafsul mutma'inna. Ita wannan zuciya ce na tsatsiya da take umurtanka da abu mai kyau. Ita kuma waccan zuciya al-ammara bisu tana umurtar mutum da mummunan aiki.
To ta hanyar riyada za a sa wannan mai aikata mummunan aikin ta yi biyayya ga waccan mai almutma'inna din. Yace manufa ta uku, taltifu as-sirri litanbih, shine tausasa sirri domin faɗakarwa. Yace to wannan abubuwa guda uku, manufofi guda uku, saboda su ake tarbiyyantar da zuciya. Sai ce al'awwalu yu'inu alaihi zuhudul haqiqi. To manufa ta farko, zuhudu na haƙiƙa shi yake taimakawa manufa ta farko. Wasani, manufa ta biyu, yu'inu alaihi iddatu ashiya, abubuwa da yawa suke taimakawa wajen samun manufa ta biyu. Shine al-ibadatul mashfu'a bil fikra, shine a samu ibada wadda take wato an ceto ta da tunani, wadda an sa tunani a cikinta, ibada da an sa fikra da tunani a cikinta. Summal alhan, sannan abu da biyu sai kaɗe-kaɗe. To nan ne Ibn Taymiyya yake ishara, summal alhan, sannan sai sauraron kiɗe-kiɗe, almustakhdima li quwwan nafs almuwaqqi'a lima luhina bihi min alkalam. A sa alhan wanda ake wato wanda ake aka wato wanda suke yin hidima ga wato ƙarfin zuciya, abubuwa da suke sa zuciya ƙarfi, wanda ake tsammanin samuwarsu daga abin da aka waƙa shi na magana, magana da in an waƙa ta to za ta sa ma zuciya wannan nishaɗi, ta ƙara wa zuciya ƙarfi. Ya ce mawqi al-qabuli min al-awham summa nafsul kalam al-wa'iz, sannan kuma a samu wa'azi daga masu wa'azi, min qa'ilin zaki bi ibaratin baligha, samu wanda zai iya wa'azi mai kyau da kawo abubuwa na balaga, wa naghmatir rahima, da kuma salo na nagma, wato salon murya mai daɗi. Wace wasamtur rashid, sai kuma yin shiru mai kyau irin na shari'a. To wannan su suke samar da manufa ta biyu, manufa ta biyu da ta sa ake wa zuciya riyada. Ya ce amma al-ghardu thalis, manufa ta uku, fa ya'inu alaihi al-fikru latif, wato tattausan tunani shi yake sa a samu gharad na uku, manufa ta uku, tattausan tunani. Wal ishqul afif, da kuma ishq, wato al ishq, wato soyayya, amma wadda za ta sa ka kame kanka, ba za ka yi zina ba, amma kuma a same ka da ishq, ka riƙa son suwar, kana son mata, kana son kallon hotuna da kallon samari, da wannan abun zai sa maka nishaɗi a zuciya, amma ba tare da kana da wani abu na mummunan niyya. Inda ya ce wal ishqul afif alladhi ya'muru fihi abin nan shama'ilul ma'shuq laysa sultan shahwa, ba wai irin wanda zai tayar da sha'awa ba. Kenan kallon wannan hotunan da kallon mata da kallon samari da sauraron kiɗa da waƙa yana daga cikin abin da yake samar da manufa ta biyu da yake sa ana tarbiyyantar da zuciya, ana yi mata riyada. Yana da kuma wani littafi da ya kira shi da suna zikiru ishqi az-zurafa wal fitiyan lil awjih al hisan, wato ambatan ishki, soyayya ta matasa da samari ga fuskoki masu kyau. A shafi na 19 yake cewa wa ishqu sura alhasana min al-insan qad yatba'uhu umurun thalasa. Yace ishki, wato son kallon hoto da sura, son kallon sura mai kyau daga mutum, ka zama kana son kallon sura mai kyau, wato kallon halitta mai kyau. Abubuwa guda uku suke biyo bayan wannan. Abubuwa guda uku. Idan ka ga wata mata mai kyau ko wani saurayi mai kyau, sai ka ji kana son ka riƙa kallonsa, kana kallon fuskarsa, to abubuwa uku za su biyo baya. Ahduha hubbu mu'aqanati, hubbu mu'anaqatihi. Abu na farko, ka ji kana son ka rungume shi. Ba haka ba ne? In ka ga mace mai kyau, me abu na farko da zai biyo baya? Ka ji kana son ka rungume ta, shine abu na farko. Wasani, na biyu, hubbu taqbilihi, son ka sumbace shi. Mace ce mai kyau, son ka sumbace ta. Yace abu na uku, hubbu mubada'atihi, son ka sadu da ita. Shine a wannan abubuwa guda uku. Yace fa amma hubbul mubada'a fa yawma yatayaqqanu anhu abanna indahu anna haza Al-ishqa laysa khassan illa bin nafs al-haywaniyya. Yace to san ka ji kana son ka sadu da ita, wannan wani abu ne da ya shafi rai wadda take da kamantacceniya da irin rai ta dabbobi. An gane wannan? Amma ka ji kana son ka taɓa ta, ko ka ji kana son ka rungume ta ko sumbatar ta, ce wannan ba matsala ba ne. Me yasa kake ganin manya-manyan shehunan nan suna kama hannuwan mata? Sai ka ga wata mace ta zo ya kama hannunta, wai na cikin ishki. Su a gare su wannan ba matsala ba ne, don ka taɓa jikin mace ka yi hannu da ita ko ka rungume ta ma. Dan kuna ma gani ne ba sa rungumawa, amma inda ba kwa gani ne, saboda ishki da yake cikin zukata, dan ka doto dan ka abin nan, dan ka magance wannan ishkin shine sai ka rungume ta. An gane? Ko ma ka sumbace ta. Abinda ba a so dai saduwa, zina ita ce ba a so. Ta wannan zina ce Allah ya ce wala taqrabu zina. Yawa, amma sumbata a ina aka ce kakka sumbaci? Kana da aya ta ce la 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 abin nan la la kada ku sumbace su ko kuma kada ku rungume su? Akwai aya mana? An ce dai wala taqrabu zina ko? Da haka so tunda ba aya da ta ce kar a sumbata, kar a runguma, to nan ishki idan ya kai ishki ba laifi, kana iya rungumawa, kana iya sumbata. Eh, amma saduwa shine abin da ba a so. Kenan ita zuciya tana da muradai na ta kalli abu mai kyau, ta saurari abu mai kyau. Sauraron abu mai kyau, kiɗa da waƙa mai daɗi, ka saura ka more. Sannan kallo, tun da su a da ba talabijin gare su ba, ba tele, ba internet, an gane, ba kamera ta ɗaukan hoto, balantana ka yi katon album ka tara mata da na Turawa da na 'yan China da Indiyawa, kai ta buɗawa kana kallo. Su da ba su da kamera. To wace hanya za ka bi? Shine ka tara mata, 'yan mata da matasa a gabanka kana kallon su. Mun gane wannan? To in kana kallo ɗin nan, zuciyanka tana morewa, kuma za ka ji zuciyar tana buƙatar har ta taɓa su. Sai ka buƙaci ka taɓa, ka runguma ko ka sumbata. Duk wannan su a wajen su ba matsala ba ne ba. Duk gashi na Ibn Sina yana ta faɗa, magana ce mai tsawo, inda ce zai yi ta karantawa za ta cinye mana lokaci. Kenan a taƙaice dai magana da Ibn Taymiyya ya faɗa a nan, in ka koma wancan littafi nashi shi Ibn Sina, al-Irshadat wat Tanbihat, ko kuma abin nan Zikiru Ishq Zurafa wal Fitiyan lil Awjih al Hisan, shafi na 19, duk yayi bayani aka dangance da wannan. Mu ci gaba, mu koma littafin mu. To Ibn Taymiyya yake cewa wa huwa min as-sabi'a. Shi wannan Ibn Sina ɗin nan yana daga cikin sabi'awa, alladhina khalatu biha min al-hanafiyya ma khalatu, wanda suka cakuɗa wannan sabi'ancin nasu da kuma miƙaƙƙiyar hanya, hanyar nan ta tauhidi, suka ɗauko sabi'ancinsu suka garwaya da wannan hanya ta tauhidi, suka cakuɗa, suka cakula wa mutane al'amura. Yana daga cikin asabi'a, sabi'awa. Ibn Taymiyya ya yi ta ambaton wannan a nan da ya ce shi Ibn Sina yana daga cikin asabi'a, amma a wasu littattafai kamar Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql da wasu daga cikin littattafansa yana cewa shi Ibn Sina kana min atba'il Qaramita al-Batiniyya, yana daga cikin mabiya mazhabin Qaramita. Qaramita yan Shi'a ne, al-Batiniyya, Shi'a ce kuma ta zindiƙanci, wanda suka kirkiro aqida ta ilimin zahiri da baɗini, shi yasa ake kiransu al-Batiniyya, wanda sufaye zaka ga suna ambaton wannan. Alazina kanu bi Misr, wanda suka kasance a Misra, har daula sun yi a Misra, an yi daular Fatimiyya a Misra, su suka kirkiro maulidi a nan, wannan maulidi da ake na manzon Allah, daular Fatimiyya su suka kirkiro shi. Yace to Ibn Sina dan wannan aqidan ne, wa annahu kana huwa wa ahli baitihi min ahli da'awati haula'i al-misriyin. Yana daga cikin masu da'awa, yana daga cikin ma'abuta da'awar wa'annan mutanen Misra. Ka duba cikin littafin Sadar Ta'azul Aqli wan Naql, tun daga a juzu'in farko shafi na 289 zuwa shafi na 290, ya ambaci wani Ibn Taymiyyah.
To kaga a can ya ce dan baɗiniya ne, an gane, dan qaramita ne. To mutum zai iya cakuɗa aƙidansa da abubuwa da yawa, ya zama akwai sabi'ancin a ciki kuma akwai karamidancin duka. Shi yasa ya ambace shi a nan, ya ambata kuma a nan, ko kuma ya zama ya bar wannan ya koma wannan, tunda mutumin da yake ba tsayayye ba ne akan addini, komai zai iya faruwa. Na zo mai magana akan Arrawandi, da ba mu'tazili ne, kuma daga baya juye ya koma mulhidi, ya zama zindiki. Wannan duk yana iya faruwa. Yace wa qablahu al-Farabi, kafin Ibn Sina akwai al-Farabi, shi ma kana imaman fi sana'ati taswid, wanda shi zaka samu shugaba ne a wajen kirkiran sauti mai daɗi da waƙa, musiqiyan aziman, wato dan music ne mai girma al-Farabi, wanda shi ya riga Ibn Sina zuwa, musician ne, ya riga Ibn Sina zuwa, wanda shi mawaƙi ne, cikakken mawaƙi. Shi ma malamai su yi magana a kansa, suna cewa Alfarabi yana daga cikin manya-manyan wanda suka ƙirƙiro musikin nan da muka sani. Ibn Khallikan ya ambata a tarjamar Alfarabi, littafinsa da ya kira shi Wafayatul A'yan, juz'i na 4, shafi na 241, annahu kana fi majlisi Sayfid Daula bin Hamdan. Wata rana Farabi ya samu kansa a majalisin Saifud Daula ibn Hamdan. Faƙala, sai yake cewa: "Hal tasma'u? Shin kuna son ku saurari waƙa?" Faƙala: "Na'am." Yace: "Eh." Fa amara Saifud Daula, Saifud Daula sai ya umurni bi ihdaril qiyan, aka kawo bayi mawaka. Fa hadara kullu mahirin fi hadhihi sina'a bi anwa'il malahi, duk wani mawaki sai ya zo da irin nau'in kiɗansa. Falam yuharrik ahadun minhum alatahu illa wa abahu Abu Nasr al-Farabi. Ba wanda zai zo ya kiɗa, mai gitar ya zo ya kaɗa, mai kotso ya zo ya kaɗa, mai gurmi ya kaɗa, duk wanda ya zo yi nashi irin salon kiɗa, sai Farabi ya aibata masa, ya ce masa: "Akhta'ta, kayi kuskure." Faqala lahu Sayfud Daula, sai Sayfud Daula ya ce wa Farabi: "Wa hal tuhsinu fi hadhihi sin'a shay'an? Shin kai ka iya kiɗan ne?" Qala: "Na'am." Yace: "Ƙwarai." Summa akhraja min wasti kharitat min wastihi kharitatan fa fatahaha wa akhraja minha idani wa rakkabaha. Kawai sai aka ga ya zaro wata jakarsa, sai ya buɗe ta, sai ya ɗauko wasu itace guda biyu, kamar iccen gurmi wanda ake sawa, ga gurmin ga kuma iccensa, ya ɗauko sai ya haɗa, wa rakkabaha, ya haɗa, sun mala'iba, sai ya fara kaɗawa. Fa dhahika minha kullu man kana fil majlis, duk wanda yake majalisin ba wanda bai dariya ba, kowa sai da dariya, sai da cikin sai ciwo gurin dariya. Sun mafakkaha, sai ya kwance wannan haɗawar da ya yi, warkabaha tarkiban akhar, sai kuma ya sake haɗawa ba irin haɗawar ɗazu ba, mun gane, sai kuma ya kaɗa. Fa baka kullu man kana fil majlis, duk wanda yake majalisin nan kuma sai da ya kuka saboda salon iya ɗazu kowa sai da ya dariya, yanzu kuma da ya canza salon kiɗan kuma kowa sai da ya kuka. Ya ce sun mafakka, sannan kuma sai ƙara kwancewa, wa ghayyara tarkibaha, ya sake haɗawa ba irin na ɗazu ba, wa daraba biha darban akhar, ya sake kiɗawa da wani kiɗa irin kiɗa na daban ba irin na ɗazu ba. Fanama kullu man fil majlisi hatta al bawwab, duk wanda yake majalisin sai da ya kwana. Da ya kiɗa na uku, da ya kiɗa na uku, kowa har mai gadin ƙofa sai da ya bacci. Mai gadin bakin ƙofa, ka san shi ba maganan bacci mai gadi, amma shi ma sai da kiɗan ya sa shi bacci. Ya fito ya tafiyar, sai ya bar su suna bacci, suna bacci. Fa fatarakahum niyaman wa kharaja, ya fita ya tafiyarsa. Wa yuhka anna al-alata al-musamma bil qanun man wada'ahu, ana hakaito cewa kayan kiɗan nan da ake kiransa qanun shine wanda ya kirkire shi. Akwai wani kayan kiɗa da ake kiransa la sitar ɗin, ba gitar ba. Akwai gitar, akwai sitar. Sitar ita ce wadda take da tsagiya da yawa, ana yin ta kawai wani musallasa haka, amma sai a yi mata zare zare gare ta da yawa. Shi ya kirkire ta.
Wannan sitar ɗin da turanci shi ya kirkire ta. To wannan Alfarabi kenan, kaga cikakken makaɗi ne wanda zai kiɗa ya sa ka bacci, ya kiɗa ya sa ka dariya, ya kiɗa ya sa ka kuka. To kaga ai ya kai ƙwararren makaɗi. Na'am? Ban ji ba. To tarjama shi tana nan kamar abin nan Azzarkali a cikin tarjamar Farabi a cikin Al'alam ya kawo tarjamar Farabi, juz'i na 7, shafi na 243. Ya yi wallafe-wallafe, shi kansa ya rubuta littafi, shi Farabi din ya rubuta wani katon littafi mai suna Al-Musiqa Al-Kabir, wato music wanda yake mai girma. Littafi ne wanda makaɗa suna koyan salon kiɗa daga gare shi. A nan Ibn Taymiyya ya ce kafin Ibn Sina akwai Alfarabi, kana imaman fi sana'ati taswit, wanda ya kasance jagora ne a wajen kirkiran sauti na waƙa, wa musiqiyan azim, haka Ibn Taymiyya ya kira shi, wa musiqiyan aziman, makaɗi ne ƙwararre. Ai cikin bayanin da muka yi kun ji ƙwarewarsa ko? Kun ji ƙwarewarsa, ya yi kiɗa aka yi dariya, ya yi kiɗa aka yi bacci, aka yi kuka, ya kuma sake salon kiɗa kuma aka yi bacci. Amma duka in ka koma ka kalli aƙidar su, wani irin mutane ne? Mulhidai ne, zindiƙai ne. Yanzu nan me yasa Ibn Taymiyya ya kawo wannan bayanin? Sai yake nuna asali duk wanda kaga yana ƙarfafa sana'ar kiɗa da waƙa, to galibi wanda aka san su da wannan a karan farko mushrikai ne, Ahlul kitabi, sai zindiƙai. Mushrikai mai misali da An-Nadr bin al-Haris, wanda har mawaka gare shi da ya ɗauke wa mutane hankali daga Alkur'ani. Ahlul kitabi kuma an san su da wannan sana'ar su ce kiɗa da waƙa. Cikin zindiƙai mun faɗi irin su Arrawandi. Sannan kuma cikin waɗannan malahida ɗin da falasifa mun faɗi irin su Ibn Sina, irin su Alfarabi. Waɗannan duka mutanen in ka bi tarihinsu ba mutanen kirki ba ne. In ka ga mutum yana yaban Ibn Sina, yana yaban Farabi, to ɗan bid'a ne. Amma don mai aƙida ta tauhidi, mai aƙida ta sunna, ba za ka ga yana yaban Ibn Sina ba, ba za ka ga yana yaban Farabi ba. Malam ya ce fa haza kulluhu yuhaqqiqu qawl ash-Shafi'i. Ni fa duk karatun nan nake ban jin ku, ni kan kaina ban jin kaina, kunnuwa na a tuttoshe suke. Da fatan dai ku kuna ji na, sai na gan kamar ba ku ji, yasa nake ta zara ido, sai na ga kamar ba ku ji. Kuna ji? Yawa, to ni ban jin kaina ma, sai can nake jin sautin yana shigo mu, kamar muran duk ta toshe mun kunne ne. Yace fa haza kulluhu yuhaqqiqu qawl ash-Shafi'i radiyallahu anhu. Ce wannan magana da na yi gaba ɗayan ta, inji Ibn Taymiyyah, tana tabbatar da maganar Shafi'i. An gane? Tana tabbatar da maganar Shafi'i. Wacce magana yake ishara zuwa gare ta? Waccan da yake cewa wato wani abu ne da zindiƙai suka kirkira, wani abu ne da zindiƙai suka kirkira. Khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathahu zanadiqa yusammunahu at-taghbir yasudduna bihi an-nas an al-Qur'an. Na baro Baghdad, na baro wa'insu mutane a Baghdad da suka kirkiri wani abu da suke kiransa at-taghbir, suna toshe mutane da shi daga sauraron Alkur'ani. Ya ce kaga wannan bayanan da muka koro muku ga su na wa'innan mutanen da muka ba ku labarin su a taƙaice, yana tabbatar muku da abin da Imamu Shafi'i ya faɗa. Wa nahnu natakallamu anil muqaddimatayn insha Allah. Yace to mu kuma gashi, inji Ibn Taymiyyah, za mu yi magana akan waɗancan muqaddimar guda biyu in Allah ya so, bi kalamin yunasibu ma katabtuhu huna, da bayanin da ya dace abin da na rubuta ana, wanda bayanin da zai nuna muku cewa abin da suka faɗa ɗin nan ba daidai ba ne. Mustahabbantar da sauraron kiɗa da waƙa kuskure ne, balantanan farlanta shi. Abu ne wanda aslan wanda suka shahara da shi a baya Zaka samu ba mutanen kirki ba ne. Duk wanda kaga a baya a tarihi ya shahara da kiɗa da waƙa, in ka binciki tarihinsa ba mutumin kirki ba ne, inda ya shahara da wannan. Mun fahimta? Malam ya ba mu misalai da wasu daga cikin magabata. Fa amma ihtijajuhu bi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sami'a ma unshida bayna yadayhi min al-ash'ari wa lam yunkirhu. Ya fara ɗauko maganganun Kushairi, ya ce fa amma ihtijajuhu, abin da Kushairi yayi hujja da shi, bi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa ai annabi sami'a ma unshida bayna yadayhi min al-ash'ar, annabi ya saurari abin da aka rera a gabansa na waƙe-waƙe, walam yunkirhu, kuma bai yi inkari ba. Ai ya faɗi wannan a baya. Wa annahu qala, ya ce kuma annabi da bakinsa ma ya faɗi ma yushbihu shi'ra, wani abu da ya kama da waƙa. Kushairi ya faɗi wani, annabi ya faɗi wani abu da ya kama da waƙa. Fa yuqalu, ya ce amsar da za a bashi a nan, bali shi'ru, ce a'a, waƙa ma, waƙen ma annabi ya waƙa. Ce a'azamu mimma wasaftahu, abin girmansa ya fi yadda ka sifata. Faqad sabata fi sahihi, ya tabbata a hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi daga annabi annahu qala, yana cewa inna min ash-shi'ri hikmatan, ya ce ai daga cikin waƙa akwai hikima. Inna min ash-shi'ri, ma'ana daga wasu daga cikin waƙoƙi akwai hikima a cikin su. Ashe ba duka waƙar bace ake condemning ɗinta a musulunci, ba duka waƙar bace ake faɗa da ita. Akwai nau'in waƙan da shari'a ta yadda da shi, wadda ake magana wanda shari'a ba ta yadda da shi ba, wanda kuma waɗannan shi suke taimakawa. Su wannan in sun tashi sukan bar abin ne a buɗe, ba sa yin tafsili su nuna ga irin nau'in waƙar da ya halatta, ga irin wanda bai halatta ba. Ce amma annabi da kansa yake cewa inna mina shi'ri hikmatan, ai daga cikin wasu waƙoƙin akwai hikima. Hadisi ne kuma Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad, hadisi mai lamba 6145. Wa qala, kuma ya ce jahidul mushrikina bi aydikum wa alsinatikum wa amwalikum wa abanna wa amwalikum, ya ce ku yaƙi mushrikai da hannayenku da harsunanku da dukiyoyinku. Za a yaƙi mushrikai da hannaye, a yaƙe su da takobi, a yaƙe su da harsuna. In sun yi waƙa, su yi wa musulunci zambo da waƙe, kuma yi da musu martani da waƙa. Zai zo ba da misalai akan wasu daga cikin sahabbai da suke yin waƙa irin su Hassan bin Sabit. Wa amwalikum, haka ku yaƙe su da dukiyoyinku. Hadisin Abu Dawud ya fitar da shi, Imamun Nasa'i Kitabul Jihad, Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'. Yace wa kana yansibu li Hassan minbar, annabi yakan ajiye wa Hassan minbari liyanshu da shi'ra, dan ya rera waƙa allazi yahju fihi al-mushrikin, wanda zai wa mushrikai zambo, ya maida musu martani akan waƙe da suke wa manzan Allah. Su suna waƙa suna zagin manzan Allah, sai ya umurci Hassan sai ya maida musu martani. Qala, manzan Allah yakan ce Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, ya Allah ka karfafi ka taimaki Hassan da ruhul qudus, ruhi mai tsarki. Hadisi yana Bukhari da Muslim duka sun fitar da shi. Wa qala sallallahu manzo Allah ya faɗa lahu ga Hassan, ta inna ruhal qudus ma'aka ma dumta tunafihu an dinihi annabihi. Ta lalle ruhin nan mai tsarki yana tare da kai matuƙar ka kasance kana kare annabinsa da waƙarka. To ruhin nan mai tsarki, mala'ika Jibril, yana tare da kai matuƙar ka kasance kana kare annabinsa da mai da bakinka da waƙarka. Shi ma wani Imam Muslim ya fitar da shi a Fada'ilus Sahaba. Wa qala Abdullah bin Rawaha, Abdullah bin Rawaha kuma yake cewa inna akhan lakum la yaqulu rafath. Abdullah bin Rawaha yake cewa inna akhan lakum la yaqulu rafath, ce dan uwanku idan ya zo yana waƙa baya fadar batsa a cikin waƙarsa. Arrafas shine kalmomi irin na batsa. Ce dan uwanku yana nufin shi kansa da kansa. Abdullahi bin Rawaha ban sahabi ne wanda an kashe shi a yaƙin Mu'ta, shi ma yana cikin masu waƙe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu zo da ƙarin bayani Akan wannan, wa'annan sahabbai wanda suke mawaka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu daga cikin magabata da suke yin waƙa, har ma inda manzon Allah ya yi umarni wani daga cikin sahabbai ya rera masa waƙar wani daga cikin magabata, sai da ya rera masa baiti 100, annabi ya ce ƙara, in ya rera ya rera sai ce ƙara, sai da ya rera baiti 100. Bayani akan wannan zai zo insha Allah a darasi mai zuwa, da a nuna mana ba kowace waƙa bace aka hana, wace irin waƙa ce shari'a ta yadda da ita, kuma wacce ce kuma mu muke faɗa da ita. In mun zo darasi mai zuwa za mu ci gaba da bayani. Allah ya sa kafin lokacin lahiyan ta samu da kyau yadda za mu yi bayani yadda ya kamata. Fatan abin nan faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.